Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ba kana yin editing? To idan dai kana yi, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon domin naka ne. Ba kai kaɗai ba fa nake nufi, naku ne. A'a, ba ku kaɗai ba. To namu ne. Don haka to mu daure mu tsaya mu kalle shi har ƙarshe wannan bidiyon, domin zai matuƙar taimaka mu muna wajen yin editing na fim ne da za mu ɗora a channel ɗinmu, koko mun ɗauki editing sana'ar yi ɓangaren fina-finai koko hotuna ko abu mai kama da haka. Don haka muna roƙon wanda bai mana subscribing ba ya daure ya yi mana subscribe, sannan ya taɓa kan alamar ƙararrawa, yadda daga zarar mun saki sabon bidiyo za a sanar da. Kada ku manta da liking da Allah, domin yana da matuƙar muhimmanci a gare mu, domin wannan bidiyon da ka yi mana liking wani zai gani, shi ma kuma can yana yi mana wani zai gani, haka abin yake ta tafiya. Sannan ku daure ku yi mana share zuwa kafafen sada zumunta da muke yi. Masha Allah. Kada ka wuce wannan bidiyon, ka tsaya ka kalle shi har ƙarshe, zai fa matuƙar taimaka maka. Don haka mu je cikin bidiyon mana kai tsaye, domin mu je mu ga yadda za mu aiwatar da editing ɗin namu.
Kamar yadda muke faɗa, wanda bai yi mana subscribe ba ya daure ya yi mana subscribe, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa, yadda daga zarar mun saki wani sabon bidiyon za a sanar da shi. Kada ku manta da liking da share a sauran kafafen sada zumunta da muke yi. Mun gode insha Allah. A baya ka shigo KineMaster naka, sai ka taɓa wannan plus. Bayan ka taɓa plus, sai ka taɓa wannan 16 version 9. Bayan ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa media. Bayan ka taɓa media, sai ka taɓa background. Bayan ka taɓa background, sai ka zaɓi baƙi haka misali. Bayan ka taɓa baƙi ɗin, sai ka ja shi adadin tsayin mintunan da kake so ka kai shi, ko minti 1 ne ko kuma dai sakanni. So bayan ka haka, sai ka zo ka taɓa layer. Idan ka taɓa layer, sai ka taɓa gurin text. Bayan ka taɓa gurin text, sai ka zo ka rubutu. Kamar misali, mu bari mu rubuta haka, "A duniya". Shikenan, sai mu yi haka, sai mu ja shi haka. Yanzu sai mu taɓa wannan A ɗin, sai mu zaɓi style ɗin rubutun da muke so ya bayyana. Bayan mun taɓa haka, sai mu koma ba. Bayan mun yi mai haka, sai mu zo mu ja shi adadin tsayin background ɗinmu da muka yi amfani da shi. Misali yanzu kamar haka, mun gama jan shi adadin tsayin background ɗinmu, sai mu zo mu taɓa wannan farin haka. Bayan mun taɓa wannan farin haka, sai mu zo mu zaɓa masa kala. Bari mu zaɓa mai green. Bayan mun zaɓi green haka, yanzu yana haka, sai mu ƙoƙarin sai mu je mu yi saving haka kawai, sai mu taɓa saving. Kawai sai mu taɓa saving. So alhamdulillahi, wannan kenan bayan ya yi saving. Amma afwan, kafin mu koma baya, ina son yi mana wani ɗan ƙaramin bayani a wurin nan. Nan gurin kun ga a karan farko za ka ƙuro ma'ana ƙarfin hasken bidiyon ka a nan gurin. A nan gurin za ka rage wa bidiyon ka haske, za ka ƙara masa haske, kuma za ka ƙara masa nauyi, za ka iya rage masa nauyi. Idan ka sa FHD ɗin can, ka kuma zo nan lambar ka sa 30, so ƙarshen haske kenan kuma ƙarshen nauyi. So in ka ga dama za ka sa HD ɗin nan, sai ka sa wannan namba 30 ɗin nan. Ma'ana nan gun medium haske, sannan kuma ƙarshen nauyi. Wannan lambobi suna amfani da nauyi, nauyin bidiyo. Nan kuma gefe na HD ɗin nan da sauran lambobin da suka rubuta a gurin Yana amfani da hasken bidiyo. Wannan shine takaitaccen bayani da za mu yi muku a nan gurin. Masha Allah, sai mu koma yanzu. Bayan mun riga mun yi saving na wannan, sai mu koma baya. Bayan mun koma baya, sai mu je mu ɗauko, mu ƙara taɓa wannan plus ɗin, sai mu taɓa system version 9 ɗin nan. Bayan mun taɓa, sai mu je mu nemo ina bidiyon da muka yi. Bari mu taɓa media. Bayan mun taɓa media, sai mu taɓa gurin da muka abin nan, ma'ana export kenan. Sai mu ɗauko yanzu wannan bidiyon shine muka yi haka. Bayan mun taɓa shi haka, yanzu misali gashi bidiyon, bari in ɗan yi masa gyara. Bari in ƙuro volume, amma zan kashe volume ɗin saboda kada ya dame mu da ƙara. So bayan na yi haka, kun ga yanzu gashi ina tafiya bidiyon, amma kuma babu abin nan. So abin da nake so in nuna mana a nan shine, sai mu je kuma mu nemo ina bidiyon da muka yi ɗazu na test na rubutun da muka yi. Sai mu taɓa a wannan, sai mu dawo mu zo mu ɗauke shi a nan gurin. Gashi misali, za ku ga gashi a nan gurin mun ɗauko shi, gashi ya bayyana. Misali kun gani, yanzu wani zai ce, "A'a, to kuma ai gashi ya rufe fuskar ka." Wannan ba komai ba ne ɗan uwa, duk a cikin aiki ne, kuma za mu yi yadda zai fita insha Allah. So sai ka zo ka taɓa a chroma key. Bayan ka taɓa chroma key, sai ka taɓa enable. Bayan ka taɓa enable, yanzu a karon farko insha Allah na san za ka ga cewar an ɗauke wannan abun nan kenan, kala da aka sa masa da shi kanshi abun nan ɗin kenan. So shi haka za ka ga wannan rubutun gashi za ka ga ya kasance insha Allah. So wannan kenan, kuma za ka iya ƙoƙarin ka ga ka saisaita shi yadda shi kanshi, ma'ana abun nan ɗin. Afuwan, yanzu bari mu ɗan yi wani gyara kafin mu yi. Yanzu bayan mun zo haka, shi wannan za mu iya mu ja shi haka. Bayan mun taɓa shi haka, za mu iya yi mai haka. Misali, sai mu je mu taɓa a cropping. Wannan cropping ɗin zai ba mu damar rage wannan a background ɗin da muka sawa rubutun namu. Misali yanzu kamar haka, idan kuka duba za ku ga gashi nan mun rage girman a shi kanshi background ɗin da muka yi amfani da shi. Yawwa, alhamdulillahi. Yanzu kuka duba za ku ga gashi a nan gurin, gashi ya fita yadda muka abin nan insha Allah. So wannan ita ce hanya wacce za ta ba mu dama ta saka duk wani abu da muke so a shi wannan editing kenan. Yawwa, yanzu a haka na san da kanku za ku fahimci me muke nufi. Bayan mun gama haka, insha Allah muka ga dama, sai mu zo mu sake zuwa mu ɗauko wani abun na daban kuma a cikin shi wannan editing don mu ƙarawa rubutun a ƙayatarwa. Misali, bari mu ce to bari mu ɗauki wannan fire. Ita wannan fire ita ma za mu ja ta adadin tsayin rubutunmu da muka yi. Misali yanzu mun yi haka, sai mu yi haka, sai mu nemi shi wannan Misali kenan. Yanzu in ma ba wannan muke buƙata ba, za mu iya canza wata, duk dan dai aikin namu ya samu yawa yadda muke so insha Allah. Wannan kenan, wanda na san kai da kanka za ka iya gani cewa gashi rubutun ya abun nan, kuma za ka yi mai gyaran duk da ya kamata cikin sauƙi insha Allah. Wannan darasin ba ma son ya ɗau dogon lokaci, shi sa muka bar shi haka. Da haka da Allah dai muna roƙon a jama'a waɗanda ba su yi mana subscribe ba su yi mana subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa yadda daga zarar mun saki wani sabon bidiyon za a sanar da ku. Wannan darasin yana da matuƙar yawa kuma yana da tsayi. Wannan mun fara ne a taƙaice domin mu ga irin yadda za ku karɓe shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.